Kowane Bakin Wuta, littafi na 25, sannan kuma littafi na ƙarshe insha Allah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Kowane Bakin Wuta, littafi na 25. A littafin da ya gabata mun dakata daidai inda kallon wayar yayi tare da zaro ido saboda sunan Nafisa da ya gani a screen ɗin wayar. Cikin sauri ya ɗauka don ma gudun kada ƙaran wayar ta da Ummi. Abdulmajid, dan Allah ka fito yanzu, gani nan a cikin gidanka. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, wanda na ambace shi da Alƙawarin Masoya, alhalin kuma ba Alƙawarin Masoya bane, Kowane Bakin Wuta ne. Wanda ya samu rubutu daga Maman Yazid, wato Fadilat Lamido, wanda ni kuma Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wasu bayan Allah mutum 11, inda na ambato muku guda 10 waɗanda membobi ne na mu da masoyin mu gabaki ɗayansu, ba ɓoyayyu ba ne a gare ku. Maman Khadija Kano tana daga ciki wanda ta taka rawan gani sosai. Sai kuma Zulaihat Shu'aibu Sokoto, sannan tana na a ƙaramar hukuma ta Gwadabawa. Aisha Muhammad Sani ita ma Sokoto, tana nan a Gwadabawa. Sai Hawwa'u Muhammad Saudi Arabia. Harira Isa ita ce take Edo State Benin. Aisha Abubakar tana nan a Oyo State. Sai Maman Ansar tana nan a Nasarawa Kwantagora. Sai Hajara Benwai, sai Maryam Abuja, sai kuma Fati Umar Kotono. Waɗannan su ne suka ɗauki nauyi, saɓanin ban samu daman kiran muku mutum ɗayan ba, wanda ni ban san ta yadda zan kira ta ba gaskiya, shi yasa ban kira ta ba. Sunan da na ajiye ba za ta gane da ita nake ba. Na san dai tana nan tana sauraron mu. A nan kuma labarin zai ƙare insha Allahu, ku dai kawai ku bibiye ni. Cikin gidana? Kallon Ummi ya sannan ya sauri ya kashe wayar tare da shafa kanta. A hankali ya sunkuya daidai goshin ta ya sumbace ta, sannan ya zame ta a hankali ya kwantar. A hankali ya sauka a gadon sannan ya jawo bargo ya rufe ta. Sumbatan ta ya sake yi sannan ya juya ya fita. Cikin tashin hankali ya fito tare da waiwayen bayan shi. Can nesa ya hango ta tsaye sanye da hijabi. Da sauri ya karasa cikin rawar baki yake faɗin, "Nafisa, me kika zo a gidan nan?" Hawaye ne zubo, tana shirin yin magana ya ce, "Kin ga Nafisa, je ki gida, zan zo na same ki. Ban son Ummi ta fito ta same ki. Ka bari mu yi magana a nan, dan gidanmu ma babana ya hana ni fita." Wai ga waye ya kalli bayan shi sannan ya ce, "Yi sauri, ina jinki." Wasa ta fara da hannunta yayin da hawaye ke zubo mata ta ce, "Babana ya yi fushi da ni doctor, har ma ya yi ikirarin aurar da ni ga duk wanda ya ga dama. Ina cikin tashin hankali, na rasa ma inda zan saka raina. Kai kai min alƙawarin aure amma ka ɗauki ƙafa da zuwa wajena." Jiya hankalin shi ya tashi sosai, don haka ya ce, "Kash Nafisa, ki je ki gida, zan zo na same ki. Wannan magana ba zai yiwu a gidan nan ba. Ko ka zo gidanmu ma ba za a bar ni na fito ba. Babana ya riga da ya yi fushi, yanzu ma bai san ma da fitowata ba." Kai Abdulmajid ya shafa sannan ya ce, "Nafisa, je ki gida, zan zo." Kana ta maimaita magana ɗaya doctor, don Allah ka taimake ni, kar ka ci amana ta, ka yi min alƙawarin aure. Juyawa Abdulmajid ya yi ya kalli cikin gidan sannan ya ce, "Yanzu me kike so a yi?" Dukar da kanta ƙasa ta yi sannan ta ce, "Ina so ne ka gabatar da kanka a wajen babana a matsayin wadda zai aure ni." Ba zai yiwu ba Nafisa, a yanzu haka ina cikin wata matsala ne. Don nima momina ta dage sai na ƙara aure, kuma ta nemo min yarinyar ma da kanta. Kin ga ko ban isa kuma na kai wata magana gida ba. Kuka Nafisa ta saka wiwi har da ma shekan kuka. Idanuwa kawai ya zuba yana kallonta. Zuwa can ya ɗago. Ta ɗaga ido ta kalle shi sannan ta ce, "Kana nufin dai ba za ka aure ni ba kenan? Ka manta alƙawarin da kai min? In dai ko haka ne ka cuce ni, ba zan yafe maka ba. Ka ci amana ta, ka yaudare ni." Hannu ya miƙa ya riƙo hannunta cikin sauri ta hankaɗe shi tare da faɗin, "Kar ka taɓa ni, ba na buƙata. Dama ku maza haka kuke, ba kwa da amana. Sai da na sallama maka kaina ka gama jin daɗinka da ni, yanzu dan ka yi aure sai ka watsar da ni." Gaba ɗaya tunanin Abdulmajid kullewa ya yi gabaki ɗaya. Burin shi kawai dai ta bar gidan, don haka ma ya ce, "Kin ga Nafisa, ki je gida, zan yi tunani a kai. An jima zan zo na same ki. Kin san halin Ummi, ba na son ta same mu a nan wajen." Girgiza kai Nafisa ta yi, "Wato ma doctor ba ka son ɓacin ran matarka ko? Ni kuma ko oho, har wani tsoron fushinta kake." Shiru ya yi yana kallon ta har ta sannan ya ce, "Ki je, zan zo. Sai cewa kake." Tsawa ya buga mata, "Ke wuce ki ban. Zan zo na ce ko?" Firgita ta yi, don haka hawaye ya ƙara zubo mata sosai. Cikin gudu-gudu ta fita a gidan, don haka Abdulmajid ya juya zai koma. Mamaki ya sosai ganin Ummi tsaye a bakin ƙofa. Yaushe ta fito?
Ya tambayi kanshi sannan ya ƙarasa tare da sakar mata murmushi. Sai dai ita bata mayar masa da martanin murmushi ba, cikin ido ta kalle shi sannan ta ce, "Wace ce? Wace ce ita?" Murmushi sannan ya ce, "Wata mata ce, wai ta zo neman taimako ne." Taimako da sassafe? Wallahi ni ma abun ya ban mamaki. Shiru Ummi ta yi zuwa can ta ce, "Na ga yarinya ce ba wata babba ba ce, kuma kamar ma babu wahala a jikinta." Oho, ni ban kula da wannan ba, Ummi. Hannunta ya kama suka shiga falo suka zauna, yana kallon idanuwanta ya ce, "Anya kuwa baccin nan ya ishe ki?" Eh, da kaina fa na tashi, ba tada ne aka yi ba. Miƙewa yana ya ɗan yi nesa da ita sannan ya ɗaura kanshi kan cinyanta tare da faɗin, "Ni dai baccin bai ishe ni ba." Wayyo, ya za karya ni fa, ka ji ka fa da nauyin ka fa. Wai ke mai sama kin fiye son jikinki ne? Kaina kawai fa na ɗaura a cinyarki. Waya, sosa min dama ƙaiƙayi yake min. Hannunta ta saka ta fara sosawa duk da ta san ma ba wani ƙaiƙayi yake masa ba, kawai dai nema yake ta jagulgula masa gashin kansa. Shi ko idanuwan shi yake lumshewa tare da ajiyan zuciya, kuma kun san idan har mata suka saka hannu akan namiji sun ɗauki lokaci mai tsayi, sun ɗauki lokuta masu dama suna wannan abu. A haka har Ummi ta ce, "Yaya?" "Na'am." "Gaskiya ya ishe ka haka." Shiru yayi, don haka ma ta sake kiran shi. "Yaya?" Amsawa yayi ba tare da ya buɗe baki ba. "Ni fa na gaji, ka tashi." Cikin muryar ƙasa ƙasa ya ce, Ban ji kin yi bacci ba ne?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Kana bacci ne ka iya amsa min magana ta? Ka tashi don Allah mu je ɗaki ka kwanta." Ka faɗa ya maƙe, don haka Ummi ta yi dariya. Sannan ta zuba mishi ido fuskanta ɗauke da murmushi. Muryar shi can ƙasa ya ce, "Me kike kallo na?" Dariya ta yi sosai sannan ta ce, "Kai da kace bacci kake yi, ya ka san ma ina kallon ka? A jikina na je ana kallo na." Tashi ya zauna, "Bari to na yi wanka na fita. Tunda kin hana ni bacci." "Ba wani baccin da kake, ba wani baccin da kake ji, idon ka biyu ai, na sani. Ai tunda ma kin fiye wasan jiki ma dole ma ki ce ido na biyu ai ko?" Turo baki tai tare da faɗin, "Kai ma ai son jikin gare ka, tunda dai ba gashi ka ƙi ka goya ni ba." Yana kallon cikin idon ta ya ce, "Wai ke kan ba kya girma ne? Har yanzu baki bar ma maganan goyon nan ba? To shikenan, ki bari ki haihu zan goya ki har ma ki gaji." Ƙara turo bakinta ta yi tare da faɗin, "Yanzu baka min ba ne ba za ka ce wani sai na haihu za ka goya ni? In dai lokacin ne ma ban so na yafe. Sai na haihu kuma ka goya ni, wallahi na yafe bana buƙata." Murmushi yayi sannan ya ce, "To shikenan, je ki shirya ki zo na goya ki." Miƙewa ta ta nufi ɗaki, zuwa can sai gata ta fito cikin riga da wando. Idanuwa ya zuba mata yayin da wani irin farin ciki ne ya kama shi. Gaskiya ina son Ummi har bana iya kwatanta son da nake mata da kowace mace a duniya. Yana cikin wannan tunani ta ƙaraso gare shi. Tsaye ta yi a gaban shi sannan ta ce, "To, ɗan sunkuya na hau ko?" Dariya ya yi sannan ya kalle ta. "Da sunkuya? Da gaske kike ne?" "Eh mana. Da wai da wasa nake ne?" "A'a. Tukunna ma ka taɓa ganin na yi wasa da kai?" Ɓata rai ta yi sannan ta juya tana zumbura bakinta. "Ban taɓa wasa da kai ba, shi yasa ba za ka min wasa ba ko? Zo, zo mu je, tunda da gaske kike. Zo mu zagaya ba ma sai kin hau ba, zo mu je can sai in goya ki, kin ji ko? Zo mu tafi." "A'a, ni daga nan za ka goya ni, in dai ba haka ba a bar shi kawai." Juyawa ta sake don haka ma ya riƙo hannunta tare da faɗin, "Kin ga, kina son wani ya gan mu ne? Yanzu idan na goya ki daidai mun fita wani ko baƙo ya zo fa?" Ya motsa fuska ta yi tare da faɗin, To me idan baƙo ya zo ko kuma ya gan mu, ai ba wani abu ba ne." Murmushi ya yi sannan ya sake cewa, "Ummi, mu je baya. Duk abin da kike so na yi zan yi miki, amma yanzu zan iya goyon ki na fita kuma mu ci karo ma da wani. Kin ga bai dace ba. Kin san ko su Hassana ma suka gani goye da ke ko raina ne za su yi, kin ji?" Dagewa Ummi ta yi duk abin da ya faɗa mata ba ta yadda, sai da ya mata ma yadda take so sannan hankali ya kwanta. Sai kusan ƙarfe 11 ya lallaɓa ta suka shiga gida, duk jikin shi ya zufa yayin da Ummi ke haki. A bakin gadonta ya zaunar da ita sannan ya ce, "Hankalinki ya kwanta yanzu ko? Shikenan ba?" Hannun shi ya kai kan cikinta ɗaya da ya ɗan fara tasawa kaɗan ya ce, "Wai ba kya jin nauyin wannan ne?" Murmushi ta tare da kau da ido ta ce, a hankali ya sake cewa, "Ki rage son wasan nan ko dan ma abin da ke cikin ki, kin ji? Ki bari har ki haihu sai ki duk wasan da ranki ke so." Komawa ta yi ta kwanta, matar da ta zo neman taimako ce ta faɗo mata yanzu a rai, kamar ta san matar.
Yanayin jikinta kamar ma ta taɓa ganinta. Shiru ta yi tare da zurfafa tunani har Abdulmajid ɗin ya kula da hakan. Ummi, tunanin me kike ne? Ɗan zumbura baki ta tare da faɗin, yaya, daga yanzu duk matar da ta zo neman taimako ka daina ma zuwa da kanka, sai in namiji ne ma sai ka ce. Daga sama ya ji zancen, don haka ya juya jin zuwa can ya ce, shikenan na ji. Shiru ta yi, zuwa can ta sake cewa, ni fa kamar ma na san matar. Gaban shi ne yanke faɗi. Miƙewa yi, a ina za ki santa? Don Allah ki bar maganar nan, ko ma dai wace ce bata wuce ba. Ba ta riga da mata wuce ba maganar. Juyawa ya shige toilet da sauri don burin shi kawai maganar a kau da ita. Ko a cikin toilet ɗin ma tunani yake, wai me yasa ma baya son Ummi ta fahimci wani abu ne. Wata zuciyar ce ta bashi amsa, saboda baka son ranta ya ɓaci. Yana tsaka da wannan tunani ya ji Ummi ta ce, yaya? Tsayawa ya cak, na Ummi, ya kai? Dama cewa na yi matar da ta zo neman taimako ka ba ta wani abu ne? Jim yayi sannan ya ce, eh, na ba ta kuɗi. Cikin tuhuma ta ce, dama da kuɗi a jikinka kai baccin? Kash, wai Ummi wace irin yarinya ce? Me zan ce mata? Wai duk kishin ne haka? Ya baka ce komai ba. Dagewa ya, Ummi, ki jira har na fito, kin san ba kyau magana a toilet ko? Komawa ta yi ta zauna a jikinta babu wani ƙwari, yayin da ta fara wani irin tunani mara daɗi. Ni ban ga lokacin da ya bata kuɗi ba. Zan fi yadda idan ya ce shawara ta zo nema, don na ga ma sun yi magana mai tsayi da ita. To ma wai me yasa ma ban je gurin ba ne? Menene ma ya hana ni zuwa ne? Wace ce wannan kuma me ma ta zo yi a gurinsa? Don ma ba zan ce gurina ba. Fitowan Abdulmajid ya sa ta juya tana kallon sa. Ba ta son ya yi mata kallo mai neman fitina, don haka ma bata sake tambayan shi ba. Amma a zuciyarta tana tunani sosai. Abdulmajid ƙin zuwa gidan su Nafisan ɗin yayi, domin dai ko ya je ɗin ma bai san ma me zai ce mata ba. Yana tashi aiki gidan Momi ya wuce, ya ji mamaki da bata mai zancen aurensa ba. Har ya tashi ya yi sallama da ita bata ce masa ƙala ba, ko dan ma bai san me a zuciyarta ba, amma dai ya ji daɗi sosai na rashin nuna ko in kula da ta yi akan maganar auren. Ita ko Momi yana fita ta ce, ja'iri, gaskiya daɗin su ne, gaskiyan daɗin su ne, baya ƙaunar auren nan sam. Ni tun da ma nake ban taɓa ganin mai ma irin halinsa ba. Shi ko sha'awan auren budurwa ma baya yi. Ummi kuwa har dare tana tunanin matar da ta zo ɗazun, domin dai har yanzu ma abun da ya gaya mata bai shige ta ba. Shi ma Abdulmajid ya kula da hakan, don haka ma yau bai san ma hirar tasu baya son hirar tasu ta yi tsayi, domin dai ya kula rigima take so ta jawo masa yanzu. Ɗakinsa ya zauna yana mai addu'an Allah ya sa Nafisa ma ta haƙura da shi kawai, Allah ya sa ma ta yi fushi ta bar shi har abada. Sallamar Ummi ne ya katse mai tunani da yake yi, juyawa yana kallon ta fuskan shi ɗauke da murmushi. Ita ma murmushin ta mayar mar. A daidai lokacin wayarsa ta yi ƙara. Juyawa ya kalli wayar, Nafisa ya gani, don haka cikin sauri ya ƙasa da wayar tare da kashe ta gaba ɗaya. Duk abin da ya Ummi na kallon shi, jikinta ta ji bai bata ba, don haka ma ta miƙe tare da faɗin ina zuwa. Window ta je ta yaye labulen, daga can nesa ta hango wata mata wadda take kyautata zaton matar ɗazun ce. Haɗa kanta ta yi da ƙirji domin ɓoye murmushinta, shi ma cikin murmushi ya taho ya zo ya rungume ta tare da jin wani irin farin ciki na shigar shi. A cikin zuciyar shi ya ce, wannan Muktar ɗin ya so ya maida ni, ya maida ta nakashashiya. Yana cikin wannan tunani Ummi ta ce, ko ba ka so ne? Ni ko nake so Ummi, su ma suka fi komai jan hankalina. To ina jin ka. Ajiyan zuciya ya sannan ya ɗago ta yana kallon cikin idanuwanta ya ce, Ummi, na kasance ina son kallon ki tun ma baki wuce shekaru 9 ba. Hakanan nake zuwa gidanku kawai dai don in kalle ki in dawo. Gashi ma ban iya wasa da yara ba. Tun ina makaranta har na fara aiki ya zama mini ma jiki, kullum na tashi daga na tashi aiki gidanku nake fara zuwa kafin na zo gidanmu. Har zuwa lokacin da kika fara girma, kika fara mallakar hankalinki. A lokacin ne na fara tunanin ko dai son ki nake, domin duk wata mace da za ta min ƙwarƙwasa ba ta burge ni. A duk lokacin da wata mace za ta tsaya a gabana ke ce kike fara faɗo min a zuciyata. Don haka na yi tunanin na fara jan ki a jikina. Lokacin da na zo da niyyar hakan sai na same ki ke da su Hassana kuna ta hayaniya duk cikin ku. Kin fi su ma rawan kai, don haka ma na fasa ma don gudun zubar da girmana. Na ci gaba da zuwa gidanku har kika zama budurwa. Kwatsam sai daɗi ya zo min da zancen aurenki. Ban ce a'a ba, ban kuma ce ina son ki ba. Har sai da ma kika ce ba kya so na. Ni ina ganin ki. Haka na ci gaba da ganin baƙi.
Ashe ma kina can kina soyayya a waje, ni ban sani ba. Cikin sauri Ummi ta ce, "Ayya yaya, ba fa a waje bane, a cikin gida ne fa, kuma ai Abba ya sani, da izinin sa ma na fara fita. Kai dai kawai dai baka zuwa lokacin ne." Ummi, kin wahalar da ni da yawa. Na sha wahala sosai lokacin da kika ce ba kya so na. Na rasa inda zan saka kaina. Ke, har ƙwaƙwalwata ma juyawa ta yi. A lokacin ne na fara shan sigari, gashi har yanzu ma na kasa barinta. Sannan wannan lokacin ne na fara mu'amala da Nafisa domin su kaɗai ne suke rage min takaici. Hawaye ne shaɓe-shaɓe a fuskan Ummi, tana sharewa hawaye ta ce, "Yaya, to me yasa ma lokacin baka gaya min ma halin da kake ciki ba? Ko su Abba da ka gaya masa ai na san ma ba zai tsallake ka ba, don lokacin ya nuna baya son aurena da Muktar. Ni kuma lokacin ban taɓa kawowa kaina kana so na ba. Baya ga haka ma kuma kallon wani mutum mai wuyar sha'ani nake maka, ga wani bala'in tsoronka da nake ji. Yanzu fa, ko har yanzu ma kina jin tsorona?" Na daina ai, da kaina kake, da ina kai ne kake hararana. Sun koyar da kai ta yi sannan ta sake cewa, "Dan Allah yaya, kar ka ƙara shan sigari ka ji? Kai ka sa kanka, ba wai wahala ba. Dan Allah daga yau ka ce ka bar ta har abada ka ji?" Zan yi ƙoƙarin haka Ummi, insha Allahu. Kuma dan Allah ka yafe mini, ka ɗauki komai ma kaman kawai ka ƙaddara a matsayin ƙaddara ce. Ya wuce ai. Hawaye ta fara sharewa tana faɗin, "To me kuma na kuka yaya?" Rungumar ta yi, ta haka ta suka sunkuyar da ajiyan haka suka ci gaba da ajiyan zuciya dukkanin su biyu. Natsuwa take ji sosai na shigar ta, ashe haka yayanta yake son ta bata sani ba. Daɗi ne ya kama ta, don haka ma ta shiga murmushi abunta. Zuwa can ta ji Abdulmajid na faɗin, "Ina jinki, ni ma faɗa min abin da kika fara faɗa." Tana kwance a jikin shi ta ce, "Ka san me? Idan ka zo kullum Umma ma sai ta ce na kawo maka ma abinci. Kai kuma kullum baka ci. Ita kuma ba ta fasa baka. Kai kuma kana ji za ta ce ma a kawo ma, amma ba za ka ce ba za ka ci ba. Sai an kawo ka gama zaman ka ma sai ka miƙe ka ce, 'Umma, bari in je.'" Ƙarashe maganar ta yi tare da fashewa da wani mugun dariya. Mutum a gama shan wahala a masa girki, a ɗauko masa abinci a kawo. Zai zauna fa a gaban abincin fa, ba zai ce ya ishe shi ba, ba zai ce ba zai ci ba fa. Sai ya gama zaman shi kawai sai ya tashi sai ya ce wai sai an jima, ya bar abincin da aka kawo a inda aka ajiye. Ina jinki. Da ƙyar ta tsaye da dariyan ta ce, "Ni kuma hakan ke matuƙar bani dariya, kana fita zan ma Umma dariya tare da bata shawaran ta daina baka abinci har sai ka ce kai kake so. Wallahi ya Abdulmajid ɗin nan zararre ne, haka nake faɗa ma Umma." Ƙara fashewa ta yi da wata muguwar dariya. Da haka ma ya riƙe kunninta ya murɗa har sai da mata saki ƙara. Dariya ya sannan ya saki kunnen ya ce, "An gaya miki cin abinci ke kawo ni gidan? Ballantana har daga an bani abinci in ci? Mantawa ma nake ma da wani abinci a gabana barin faɗa miki." Murmushi ta sannan ta koma kan ƙirjin shi ta kwanta. Shi ko Abdulmajid hannu ya saka ya jawo bargo ya rufe su. Daga can ta je na cewa, "Ƙwaya, cikan alƙawarin da kika ɗauka min." Washe gari Abdulmajid kasa zuwa ko ina yayi tsabagen damuwa. Yayin da hakan ya kashe wayarsa gabaki ɗaya bayan ya aikata haka. Sai yamma ya fita, ba don ya gaji da jin daɗin gida ba, ba don ya gaji da jin ɗumin da ke jikin Ummi ba, sai don kawai ya barta ta sarara. Gidan Sadiq ya nufa domin dai ya san yanzu ya bar ofis. Tun kafin ya isa ya kira shi a waya cewa ya gashi nan ya fito ya raka shi, yana jiran shi a waje. Bai masa musu bai fito ya same shi kamar yadda ya ce sun ɗauki hanya kenan ya ce, "Ina za ka kai ni?" Babu bayani. "Gidan su Nafisa za ka raka ni, ka ji?" "Me za ka yi a can gidan su Nafisa ɗin?" Nan ya kwashe komai ya faɗa mishi. Shiru Sadiq ya yi sannan ya ce, "Yarinyar ta ban tausayi wallahi. Irin abun da na gaya muku kenan tun farko. Ni na san ma ba aurenta za ka yi ba. Dama a ce ma baka samu Ummi ba, to wataƙila ka aure ta. Gaskiya abu bai yi daɗi ba wallahi. Ba za ka ma daure ma ka aure ta ba tunda ka riga da ka lalata ta." Wani irin kallo Abdulmajid ya masa sannan ya ce, "Ni na lalata ta? Ai dama can lalatacciya ce. Ina ce lokacin da kai da bakinka ma kake cewa ba na tsatsiya ba ce." "Eh, ni na faɗa. Yanayinta na duba, kuma ma yarinyar ma bata da kamun kai. Sannan mutane na cewa tana yawo, amma ai duk wannan zargi ne tunda dai ban gani ba ni kan. Naka ko na gani. Da idanuwa na kana tattaɓa musu yarinya." Sadiq dama haka daman fa Nafisa ta san komai. Wallahi ita ta koya min lokacin ma ni ban san komai ba. Kuma ma ni ma ina tausayinta, amma gaskiya ba zan iya aurenta a halin da muke ciki ba. To yanzu me ma za ka ce? In tambaye ka ma tukun, me ma za ka je kai a wurinta tukun?
Haƙuri zan je na bata kawai shine buƙatata. Da haka suka isa ƙofar gidan su Nafisa, a waya ya kira ta. Bayan ta ɗauka ya ce, "Gani a ƙofar gidanku." Ta jima bata fito ba har suka gaji ma da zama, har ta fara tunanin ka ƙara kiranta ta fito, har ta fara tunanin sai ya ƙara kiranta kamun nan ta fito. Bayan ta gaida su, Abdulmajid ɗin ya zuba mata ido zuwa can ya ce, "Nafisa, na zo ne na ƙara baki haƙuri, sannan na baki shawara ki bi zaɓin iyayenki. Don ni iyayena tuni suka gama min gargaɗi a kanki, don haka ba su karɓi zancen aurenki ba." Bayan ta gaishe su, Abdulmajid ya zuba mata idanuwa zuwa can ya ce, "Nafisa, na zo ne na baki haƙuri, sannan na baki shawara ki bi zaɓin iyayenki, don ni iyayena tuni suka min gargaɗi a kanki, don haka ba su karɓi zaɓin zancen auren." Hannu ta ɗaga mai, "Naji, na ji, na ji wannan, sai kuma me?" Shiru yana kallon ta zuwa can ya ce, "Dama abin da ya kawo ni kenan." Hannu ya saka aljihu ya ciro kuɗi masu yawa ya miƙa mata. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ba na son duk wani abu da ya fito daga hannunka, kuma tsakanina da kai Allah ya isa." Wani irin kallo ya mata sannan ya ce, "Ke, ki bar ganin ina baki haƙuri, ina ce ke kika min tallan kanki ta hanyar nuna min tsiraicinki. Idan kin manta ne bari na tuna miki. Duk abubuwan da ya faru tsakanina da ke ba da ƙarfi ba ne." Juyawa ya yi shige mota shi ba tare ma da ya ma waiwaye ta ba, ballantana ma har ya san ma tana yi. Har suka yi nisa Sadiq kallon shi yake yi tare da faɗin, "Me amfanin irin wannan rayuwar fi sabilillahi eh? Jifa abin da yarinyar take faɗi maka." Abdulmajid bai ce masa komai ba har ma ya kai Sadiq ɗin gida, huci yake tamkar wanda ya koma ma ya ci ubanta yake ji. Daga nan gidan gida ya wuce domin dai tsoro yake kar Momi ma ta mai zancen auren nan. Ya shiga gida cike da ɓacin rai, amma yana haɗa ido da Ummi ya ji baƙin cikin shi gaba ɗaya ya yaye. Wani irin sanyi ya ji yana ziyartar shi, don haka ma ya riƙe ta ya ƙanƙame ta sosai a jikinsa. Tun daga ranar Abdulmajid da Ummi suka fara zama masu daɗi. Suka fara zama mai daɗi. Gwanin ban sha'awa, ofis kaɗai ke fitar da shi daga gida. Ko yana can ɗin ma Allah Allah yake a tashi ya sa ta ido, kullum son ta ƙaruwa yake a cikin zuciyar shi. Yana ninninkuwa yana dumulmuyuwa. Haka ita ma Ummi kullum son Abdulmajid ƙara shigar ta yake, har takaici take ina ma shi ta aura tun tuntuni. Abin da bata taɓa tunani ba, ya Abdulmajid yana kula da ni yadda ya kamata, baya buƙatan ɓacin raina, baya son duk wani abu da zai dame ni a rayuwa. Kullum ji yake kamar ma ya haɗiye ni. Ashe Hajiya ta yi gaskiya da take kiransa bawan Allah. Washe gari ya samu labarin aure. Washe gari ya samu labarin auren da mahaifin Nafisa ya ɗaura mata da wani mutumi wanda matarsa ta rasu. Haka suka yi ta cin soyayyarsu har tsawon sati 3 ba tare da Abdulmajid ɗin ya leƙa gidan Momi ba. Yau Abdulmajid na gani don haka Yau Abdulmajid ya yi shiga mai kyau, don haka yana da nufin zuwa gidan Momi. Sai dai har tsoron haɗa ido yake da Momi, don tun da ya ga bata neme shi ba ya san ta yi fushi ne, gara ma kawai Dadi suna waya jifa da lokaci, amma ita kam bata kira shi ba. Yana cikin wannan tunani Ummi ta fito daga kicin da ɗan matashin cikinta, wani irin tafiya na ga ta yi tamkar dai ba Ummin da na sani ba. Kallonta Abdulmajid ɗin yayi ya fashe da dariya tare da faɗin, "Yarinyar nan kin fetse da rashin kunya ko?" Jikin shi tawo ta zauna sannan ta shafo gemun shi tare da faɗin, "Ba ka so ne? Kai fa kace sun fi komai jan hankali. Ko ba da dalilin kenan da kwanaki kace ka bar min kayana ba? Hmm? Ba abubuwan da bana ma ba kenan kace ka bar min kayana ma ka haƙura? Hmm? Yanzu kuma ina maka kace rashin kunya? Ina so mana, a'a, kawai dai mamaki ne kika bani, sai na dinga ganin ma kamar ba ke bace. Dan Allah wai dan Allah da gaske ke ce kike yin wannan abin da yanzu dama a sai kin iya? Ni ce, ina tuna maka abin da ka fi so ne shine." Murmushi yayi sannan ya kai hannuwan shi yana faɗin, "Kin kyauta, Allah ya miki albarka." Wasa suka shiga yi zuwa can ya ce, "Ɗauko mayafi mu je yawo." Cikin murna Ummi ta miƙe ta canzo mayafi, shi ma kaya ya canza ya fito suka fice gwanin ban sha'awa. Har suka shiga mota murmushi ne akan fuskansu. Abdulmajid na zama ya riƙo hannun Ummi, sun yi nisa ya juyo ya kalle ta. "Ina za mu fara zuwa?" "Gidan Hajiya," ta ce da sauri. Bai musu ba, a ƙofar gida ya tsaya. Ummi ce ta fara shiga, don haka ma Hajiya na ganin ta ta fara fara'a tare da faɗin, "Ka ga min mara kunyin yarinya, ni ban yi kishi ba na baki sirri sai ki min mulmul mulmulu mulun bumbun kwai, ko godiya ma babu, shiru kake ji? Hannu ta saka baki alaman ta yi shiru tare da faɗin, na zo ne fa dama domin ban yarda ba, ban bayarwa, kuma maganan ƙari ma da na gani kamar a idanuwanki, mara kunya kawai, kina ban so ban so, ji inda kika zama 'yar lukuta. Daidai lokacin Abdulmajid ya shigo ya ji abin da Hajiyan ke faɗa, don haka ma ya fara dariya shi karan kansa. Hajiya na ganin fuskan Abdulmajid ta ce, iye, lallai dole ma ka manta da uwayenka, bawan Allah. Dariya ya sosai sannan ya ce, haba Hajiya, ba ma haka da ke fa, ke ma kin sani. Daidai lokacin da ya zauna, Ummi ce ta matsa kusa da shi tamkar ma za ta shige cikin jikin shi, don haka ya fara ture ta. La, wai kunyar Hajiya kake yi ne? Murmushi Hajiya ta yi tare da kama bakinta. A'a, kar ya ji kunya ta fi tsararriya. Ai ke dama can haka kike. Murmushi Abdulmajid ya yi sannan ya matsa daga kusa da Ummi, ya riƙo hannunta ya shiga gaida Hajiya. Bayan sun gaisa ta ce, kai kuma sai ka je ka laɓe a gidan uwayenka. Ka je ka laɓe a gida uwayenka na ta cikiyar ka. Ni na ce musu ma su ba barka, ai lafiya baya ɓuya. Wai, ai ciwo baya ɓuya, lafiya ke ɓuya. Saboda haka kar su kuskura ma su neme ka, su ƙyale ka. Hajiya, aiki ne fa min yawa kwana biyu. A'a bawan Allah, ban san ka da ƙarya ba. Ka ce dai takwara ta riƙe ka. Amma wani aiki, da can baka aiki ne? Murmushi yayi tare da sosa kai. Nan Hajiya ta shiga faɗa musu an sa ranar auren su Hassana da Husaina wata 2 masu zuwa. Suna cikin magana da Hajiya ya ji Ummi ta fara tsungulinsa da ɗaya hannunta. Murmushi ya yi sannan ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, ya aka yi ne? Mu tafi. Kin gaji ne? Eh. Hajiya ya kalla ya ce, Hajiya, bari mu je, zan damu sha hira. To ku gaida gida. Ta ce bakinta wangale tana alamar mamaki. Abdulmajid ne ya fara fita, don haka ma Ummi ta koma kusa da Hajiya ta ce, yaushe ma zan turo a karɓa min? Ke ki shiga hankalinki fa, babu abin da zan kuma baki sai kin haihu. Hanya ta nuna mata tare da faɗin, wuce ki bani waje. Ficewa ta tana ƙunƙunai, Hajiya ko hannu ta ɗaga tana ma Allah godiya da ya haɗa mata kan jikokinta wuri ɗaya. A mota Ummi ta samu Abdulmajid, ganin ran ta ɓace ya fara faɗin, Hajiya ce ko, rabu da ita, yi haƙuri. Hira suke yi sama-sama har suka isa gidan Momi. Duk da Ummi tana jin haushin Momi, da fara'arta ta shiga cikin gidan. Abdulmajid kuwa a tsorace yake, sai dai kan bai san Ummi baya son Ummi ta gane na tsorace. Ummi na yin sallama Momi ta amsa da sauri tare da baza ido. Murmushi ta yi lokacin da ta haɗa ido da Ummi. Zama Ummi ta yi sannan ta gaida ta, tana cikin amsa mata Abdulmajid ya shigo cikin ɗare-ɗare. Murmushi Momi ta yi sannan ta ce, idonka kenan? Sun koyar da kai yayi, Momi ki haƙuri. Ina ta cewa zan zo na gaishe ki, abubuwa ne suka ka gaishe ni. Ka gaishe ni, bana da lafiya ne? Ko an ce maka akwai abin da ke damuna? To Momi, sai ba da lafiya ne zan zo in gaida ki? Eh, ai na ɗauka sai na kwanta ciwo ne zaka zo ka duba ni. A'a Momi, ki haƙuri, ba haka ba ne. To, shikenan. Kuna nan dai lafiya ko? Lafiya lau Momi. To yayi kyau. Ke Ummi, ya jikin naki? Ko da ke na gama harkin wani ƙiba ko? Sun koyar da kai ta yi tare da murmushi. Mai da kallonta ta yi gurin Abdulmajid ta ce, sannunka. Murmushi sannan ya ce, kai Momi, na face ki haƙuri. Me na ce maka ne? Na ce wani abu ne? Miƙewa Ummi ta yi ta nufi ɗakin su Hassana, don tun da ta shigo take jin motsi alamar suna nan. Don haka ma Momi ta samu daman cewa Abdulmajid, ai ba sai ka ɗauke ƙafa ma zan san ma ba ka son auren ba. Ka sha zaman ka da Ummi. Idan Allah ya nufa nan gaba za ka yi ka nema da kanka, ba ma sai na nema ma ba. Ni kan na cire hannuna a nema ma aure. Ɗagowa ya kalli Momi ya ce, Momi, da gaske? Ina wasa da kai ne? A'a, na gode Momi. A cikin zuciyarta ta ce, lallai Abdulmajid na son Ummi har da ma godiya. Amma da alama ma ya samu kwanciyar hankali, don gashi ya yi fari, ya yi kyau, ya yi ƙiba abunsa. Masha Allah. Zama suka yi suka ta hira shi da Momi tare da shawara akan auren su Hassana. Fara ganin Momi ta juya mata baya, Abdulmajid ko yana kallon ta. Hankalin shi ne ya ɗauke daga wajen hiran ya koma kan kallon Ummi. Yana yi yana basarwa, duk da haka ma Momi ta fahimci duk yadda aka yi shi da Ummi ne, don haka ma ta ƙi waigawa. Ƙarasowa ta yi cikin ɗakin, amma duk da haka kallon ta yake. Zama ta yi a gaban Momi kusa da ƙafarta, duk da haka ma bata daina girgizan ba. Shi ko sai satan kallon ta yake yi yana murmushi, ya kasa ɗauke idonsa a kanta. Ganin haka Momi ta kalli Ummi, me yake wa murmushi haka ne? Duk iya dubawanta bata ga me Ummi ke yi ba. Amma da ta kalli Abdulmajid har yanzu san Satan kallonta yake yana ɓoye dariyarsa. Murmushi Momi ta yi sannan ta ce, "Ku kuka sani." Miƙewa ta yi ta bar su a wajen, don haka Abdulmajid ya ce, "Ummi, ba kya da kunya ko? Don Allah ki daina min wannan girgije-girgijen, ki bari ma har mu koma gida." Maƙe kafaɗa ta yi, don haka ma ya ƙara fashewa da dariya. Daidai lokacin Momi ta fito, cikin zuciyarta ta ce, "Wato duk daurewar da Abdulmajid yake iskanci ne ko? Tunda nake ban taɓa ganin fuskan shi washe ba na tsawon mintuna 10 ba sai yau. Lallai yaron nan." Wurin suka yi har gidan Umma ranar suka je suka gaida ta sosai, iyayen suka ji daɗin ganin su tare da su. Sun kalli alaman komai da komai yayi daidai daidai, suka dinga sanya musu albarka, babu abin da aka rasa. A gaje suka koma gida. Tun da rana suka shiga shirye-shiryen auren Hassana da Husaina a wannan rana da suka koma gida. Bayan wata 2 aka sha bikin 'yan biyu, lokacin cikin Ummi ya fita sosai, don haka ma Abdulmajid ya yi ta kaffa kaffa da ita. Bini bini ya shigo ya ce, "Momi, Ummi fa?" Anti Salma ce ta gaji da tambayan Ummi da yake, don haka ma wannan karon da ya shigo yana baza ido ta bi shi da ido. Zuwa can ya ce, "Momi, Ummi fa?" Cikin sauri Anti Salma ta ce, "Kai dalla kar ka dame mu. Kai ko kunya ma baka ji ka dinga tsallake mutane kana tambayan Ummi fa, Ummi fa. Ummi jaririya ce ko an ce maka ɓacewa za ta yi?" "Kai anti, neman ta nake, akwai abin da zan ansa a hannunta." "Ka faɗa me kake so sai a anso maka." Juyawa ya fice domin dai ya rasa ma me zai ce. Allah sarki, Allah sarki. Gashi dai na ce littafin zai ƙare a wurin, amma Allah bai ƙaddara ba, sai ku yi haƙuri. Za mu haɗa littafi na gaba, wataƙila shi ne zai zama na ƙarshe. Na so, na so, na so a ce har littafin ya ƙare a nan ɗin, amma kai na ga ba zai yiwu ba. Musamman ma a rashin sabo na mugun daɗewa ana yin karatu ɗin, zai iya kai mu awa 1 da wani abu in na matsa. Ku yi haƙuri, gaskiya ni ma ban yi tunanin abun zai kai haka ba fa. Sai labari kan an je an naɗe shi ne gaban an naɗe tabarma. Ina buɗewa kawai na kalla abubuwa, sai buɗawa nake ta yi yaƙi ya tafi. To saboda haka duka duka dai a nan wurin zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Baby, na yi bacci ne ni kan babu ruwa na, sai an jima.